Ƙasar Isra'ila ƙarƙashin jagorancin shugaba Benjamin Netanyahu a jiya da safiya ta fara ƙaddamar da mummunan shirin ƙwace yankin Gaza, inda ta ƙaddamar da wasu munanan hare-hare ta sama da ta ƙasa. Kasancewar ta tura goron gayyata ga sojojinta aƙalla mutum 60,000 domin shigowa a fafata, yayin da wani ba'are kuma take gayyato sojojin ƙawance wanda take sa ran tana buƙatar aƙalla sojoji guda 100,000 domin tabbatar da shirin cikakkiyar mamayar a yankin Gaza. To amma kuma a cikin wani abun mamaki guda fa, bayan ƙaddamar da wa'annan hare-haren na safiyar, sai gashi a yammacin jiya an fitar da wata sanarwa inda aka ayyana firaministan ƙasar ya ayyana cewa a halin yanzu yana magana da masu shiga tsakani don tabbatar da ƙudurin tsagaita wuta wanda zai kai ga sakin ɗaurarin mutanen da suke hannun Hamas don ganin cewa an sasanta. Lamarin dai ya zo da mamaki, kasancewar shirin nasa suka tabbatar da aiwatar da shi, sun fara aiwatar da shi, amma kasancewar an ga akwai babban ƙalubale a yunkurin ganin an kuɓutar da waɗanda suke riƙe a hannun mayaƙan ƙungiyar Hamas, abin zai matuƙar kawo tsaiko. Sai ga shi labarin sanarwar cewa an shiga mitin gaggawa tsakanin Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu tare kuma da dakarun manya-manyan dakarun sojin ƙasar akan yunkurin yaya za a samu hanyar da za a tsagaita wuta domin ganin an kuɓutar da waɗanda suke riƙe a hannun Hamas. To amma a cikin wani jawabi fa wanda rundunar IDF ta wallafa a safiyar yau, ta tabbatar da cewa ta kame wani babban tunnel na mayaka ƙungiyar Hamas. Duk da cewa kaman nasu ya zo a lokaci wanda za a ci a ƙurace, domin harin da aka farmake su a jiya wanda suka tabbatar da cewa sojojin mayaƙan Hamas mutum guda 15 sun farmaki manya-manyan motocin kwamandojin ƙasar Isra'ila, wanda aka tabbatar da raunatar mutum uku tare da mutuwar soja guda ɗaya. To sai dai sun ce an jima fa ana kitsa harin, inda a cikin tunnel ɗin da suka ce sun samu a yanzu sun tabbatar da zariyar mutane a gurin har na tsawon kwanaki 3, motsin mutane tare da samun kayayyakin soji wanda aka tabbatar da kayayyaki ne masu hatsari a cikin harin da aka kitsa, amma kuma ba su samu nasarar kama koda mutum guda ɗaya ba, bacin ma sun ayyana cewa sun zo gurin a ƙurarren lokaci. A cikin yaƙin da aka shafe shekaru guda 2 ana gwabzawa, ƙasar Isra'ila ta tabbatar da cewa ta lalata kashi 80 na manyan-manyan tunnels na ƙungiyar Hamas. So amma a cikin wani al'amari mai kamar tufka da warwara, a safiyar yau ƙasar ta tabbatar da cewa ta samu runto na adadin abubuwan da ta wallafa a bayan cewa ta kama, inda zuwa yanzu ya tabbata a gare ta cewa akalla a cikin kashi 100 na tunnels ɗin ƙungiyar Hamas bai fi kashi 15 ƙasar ta mamaye ba, kuma a cikin 15 ɗin ma ta mamaye ba ta kammala lalata ragowar waɗanda suke hannunta har zuwa wannan lokacin ba. So a cikin wani lamari kuma fa daban mai kama da tsokano gidan rina, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ayyana cewa zuwa yanzu yana shirin ba da wani cikakken umarni ga sojojin ƙasar tasa ta Amurka domin su fara kai babban farmaki a maɓoyar dilolin miyagun ƙwayoyi wanda ke ƙasar maƙotansa, wato Mexico. Tun dai shekarun baya ya tabbata masu dillancin miyagun ƙwayoyi sun yi ƙarfin da suke dungure wa gwamnatin ƙasar Mexico a goshi, biyo bayan gwamnatin ƙasar ta ayyana ƙudure-ƙudure na aiwatar da matakan ƙarfi na soji domin kame dilolin miyagun ƙwayoyi. Amma abin da ya tabbata, dilolin miyagun ƙwayoyi suna da babban shirin ƙungiyoyi tare da makamai na zamani wanda sun ma wuce gwamnatin ƙasar. Wasu makaman da suke amfani da dilolin a hannun dilolin miyagun ƙwayoyi babu su a hannun gwamnatin ƙasar Mexico. Kuma kasancewar ƙasar tana da boda tsakaninta da ƙasar Amurka, suna da matuƙar barazana ga shugabanci da kuma tsaron al'ummar ƙasar Amurka, inda aka tabbatar da cewa kashi 95 ko kuma kashi 99 cikin 100 na miyagun ƙwayoyin da suke shigowa ƙasar Amurka da aikata manya-manyan laifuka yana da alaƙa da nasaba da dillancin miyagun ƙwayoyi, wanda asalin manya-manyan guggun tsagerin masu kawo miyagun ƙwayoyi a cikin ƙasar ta Amurka sun kasance daga cikin mutanen ƙasar Mexico ne. Wanda wani dalilin ne ya sanya shugaban ƙasa Trump ya ayyana raunin 'yan sandan ƙasar Amurka a cikin kula da tituna, inda ya ayyana kawo rundunar tsaro mai kula da ƙasa domin yaƙar laifukan da ake aiwatarwa a cikin da wajen tituna da kuma unguwannin ƙasar Amurka. Shirin da ya samu babbar adawa daga mazauna ƙasa, inda suke kira da a gaggauce kwashe dakarun tsaron ƙasa wanda aka zuba akan tituna domin dakatar da aiwatar da miyagun laifuka. To sai dai rundunar tsagerin ta ƙasar Mexico sun kalubalanci shirin shugaba Trump na Amurka, inda suka ayyana abin da cewa ba zai ba da wata ma'ana ba, tare da challenge ɗin shugaban ƙasa, wanda dalili ne har zuka shugaban ƙasar.